الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare mai albarka na Litinin a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da ke wannan birni na Gombe a jihar Gombe a ƙasar mu Najeriya. Kuma a nan muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah ya saka wa malam da alkhairi, magabata da suka yi wa musulunci hidima tun daga farkon sa. Muna addu'a Allah ya kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan ƙungiya bayan mu'assisinta ya assasa ta, wato Sheikh Ismail Idris, jagoranta Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi aikin da yake wa musulunci a wannan ƙasa da wannan duniya. Allah ya sanya masa ayyukansa a mizanin lada da taimako, ya taimaki mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji. Muna addu'a sakatarori, kwamitoci, limamai, alaramomi, ladanai, kowa da kowa, Allah ya sanya mu aljanna. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da ba mu fahimta ba. Abin da muka fahimta, Allah ya ba mu ikon aikin don Allah ya dace da sunna. Yau 2 ga watan Jumadal Ukhra, 1441 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 27 ga watan 1, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna addu'a Allah taimake mu. Ga mu a cikin Suratu Ashura wanda muka fara makon da ya gabata. Malam ya yi mana wato mawdu'uha ar-ra'isi, ya ce bayanu jam'i kalimatil muslimi, tana bayani akan haɗa kan al'ummar musulmi fi bainahum, da kuma hana saɓani tsakaninsu, ba wurin fahimta ba. Wurin fahimta dole taka ta sha bamban da ta wani, kamar yadda muke karantawa a tarihin magabata. Amma saɓani da zai jawo wa musulunci matsala, su magabata saɓaninsu a cikin furu' ne, ba a cikin usul ba. To, saɓani a cikin furu' dole ne a same shi saboda fahimtar daban-daban ce, amma a usul sun yi ittifaki, babu saɓani. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu bambanci tsakanin wancan annabi da wancan, da waccan al'umma da waccan. Kowane annabi ana tabbatar da manzancinsa na kowace al'umma. Yawwa, kuma tana karantar da mu cewa aiko manzanni tausasawa ne ga Allah yake yi wa bayansa.
Saboda baya so mu shiga wuta, shi yasa ya aiko manzannin, kuma ya ce su koyar, kuma kowa ya isar da sako. Saboda haka wanda ya kama ya kama, wanda bai kama ba kuma shi ya sani. To, akwai tambaya guda ɗaya da nake so zan yi, wa zai amsa? A ji matsorata ko? Yawa, Allah ya saka da alheri. Da muka karanta a karatunmu da ya gabata, wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha, har zuwa ƙarshen aya, litunzira ummal qura wa man hawlaha. Me yasa aka ce? Jama'a, na yi karatu na koma yi ba? Ina so a faɗa ko da Hausa.
An yi magana kasancewa Makka ummul qura saboda dukkan gari Makka ita ce farkon gari a duniya. Sannan kuma ita ce wurin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan
Har hadisi na kawo ba. To, ka ɗan yi kaɗan, wa zai karasa? Ko ya shi ɗin shi ne a gaba hakan na.
Annabi Adam da kuma Nana Hawwa a nan suka haɗu.
A Makka, in ji waye? Ni na faɗa ka jama'a? Faɗa ba, a Arfa ne ce. Wancan karatun Laraba ne nace Arfa, nan kuma mun zo kan Arfa ne a babul hajji a Muwatta. Jama'a, wa zai faɗa? Na ga wani halittu. Wa alaikum salam, bismillah.
Nan ne cibiyar.
A ai haka aka faɗa, me dalili? Na yadda da wani, amma me dalili? Na faɗi kai ma nan za ka faɗa. Na.
Saboda ita dai ita aka fara halitta a cikin garuruka, ita ce mafi daɗewa, ita ce mafi da aka fara halitta. Saboda haka ta zo duk sauran garuruka suka zama ita ce ummul qura.
Na ce dan Abbas radiyallahu anhu ya ce minha khuliqatil ardu, minha khuliqatil ardu, daga Makka aka fari ƙasa, wa duhiyat, anan aka mulmula ta, har ma kawo magana wal arda ba'da zalika dahaha. Na faɗi wannan jama'a. To yanzu ladan nawa ne? Allah ya saka mun da alheri. Jama'a, idan kai maka ga Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka wa duk wanda ya zo da alheri.
Da wanda ya ji.
Eh, ai shi kenan, mu je karanta karatu dama.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau sha Allahu, da Allah ya so, laja'alahum ummatan wahida, da ya sa duniyan nan kakaf ta zama al'umma ɗaya, ala dinin wahidin wa huwa al-islamu, da mun tafi gaba ɗaya akan addini ɗaya, shine musulunci. Amma ƙaddararsa da iradarsa sun rigaya, ya halicci wuta, ya halicci aljanna, kuma Ne sai ya samu al'ummarsa, jama'arsa. To kaga ashe da an yi mu akan addinin musulunci gaba ɗaya kenan ba rabon wuta, don musulmi mai imani ba zai dawwama a wuta ba inda ya mutu da imani. Ta yiwu mutum ya yi zunubi amma bai fita daga musulunci ba, sai a sa shi a wuta gwargwadon yawan zunubinsa. Idan ya ƙare sai a fidda shi a kai shi ina? Aljanna. Allah kiyaye mu. Bi an yutli'ahum ala zalika sirri, in Allah ya ga dama sai ya tsinka yadda bayinsa gaba ɗaya wannan sirri na musulunci, sai kawai ya sa shi a zukatansu, kowa sai ya zama musulmi. Duk duniya Alaji, duk duniya da ya so da an yi haka, ba faɗan addini. Ka gani, bare na ƙabilanci, bare na kan iyaka, wanne ne ba a yi a yau? To wali zalika khalaqa. Allah kiyaye. Fa yudkhilunahu munqatina li amri Allah, sai su shiga musuluncin, yadkhulunahu, su shige shi, munqatina li amri Allah, suna jawuwa zuwa ga umarnin Allah duk gaba ɗaya. Walakin akhfahu an kathiran minhum, an kathirin minhum. Amma Allah ya ɓoye wannan sirri na musulunci daga mutane da yawa, ya bai wasu, bai bai wasu ba. Tafarruqi, sai suka rarrabu irin wannan rarrabuwa ga munan. Walakin yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, sai dai Allah yana shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa. Allah ya shigar da mu rahamarsa. Wa zalimuna, amma azzalimai kafirai, ma lahum min waliyyin wala nasir, ba su da majibinci, ba su da mataimaki, ya dafa anhumul azaba, wanda zai tunkuɗe musu azaba. Waye isa Allah ya sa mutum a wuta ya ce zai ɗebo su ko ya zuba su a aljihu? Don Allah za a tahi da riga? In an tahi da riga, aljihu mutum nawa zai ɗauka? Allah ya sauke. Abun tatsuniya tatsuniya. Allah ke za a ɗebe su, Shehu zai ɗebe su ya zuba a aljihu. Ta ya ce me?
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Am ittakhadhu min dunihi ma'budatin awliya'a, ko sun riki koma bayansa ne na wasu abun bauta a matsayin majibinta, gairahu, wanda ba Allah ba. Am munqati'a, bi ma'ana bal, ba haka ba ne, ittakhadhu min dunihi awliya. An gane ko? Allati lil intiqali wal hamzatu lil inkar, ay laysa al muttakhiduna awliya'an, laysa al muttakhiduna ko mutakhiduna awliya, laysa al muttakhiduna awliya, waɗanda aka riƙe su ɗin mutakhiduna, su ba majibintan kowa ba ne. Fallahu huwal wali, Allah shine majibinci, ai annasiru lil mu'minina, shine mai taimako ga mu'minai. Allah ya taimake mu. Wal fa'u li mujarradil adafi, Allahu da ya ce maka wa huwa yuhyil mauta, kuma Allah shine mai raya matattu, wato yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa huwa ala kulli shay'in Qadir, kuma shi mai iko ne bisa dukan komai. Idan a cikin ikonsa ya ɗan gutsura maka ɗan wani yanki, in ba sa'a ka yi ba, sai ya yi maka sanadin ɓata da shiga wuta. In aka yi sa'a, wannan abin da aka gutsura maka ya yi maka sanadin shiriya da shiga aljanna. Allah taimake mu, Allah shigar da mu aljanna da rahamarsa. To ina ne?
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله.
Wa makhtalaftum fihi.
ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk wani abu ƙarami da babba, min shay'in, komai kankantarsa, min al-ahkami, na hukunce-hukunce, fa hukmuhu mardudun ila Allah, hukuncinsa abin mayarwa ne zuwa ga Allah. Yafsilu bainakum, shine mai rarrabewa tsakaninku. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, duk abin da kuka yi saɓani a cikinsa, ƙarami ko babba, to hukuncinsa na gun Allah. Malamai sun kawo bayanai masu yawa akan wannan aya. Allah subhanahu wata'ala a wani wuri ya ce: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Munaza da ikhtilafi gaba ɗaya idan an yi shi, wani ya ce a yi gabas, wani ya ce yamma za a yi. Me Allah ya ce, ina Allah ya ce a yi? Fa hukumu ila Allah shi ake nufi da wannan. Ƙa'ida usuliya, masadir tashri' al-muttafaq alaiha arba'a. In kana so ka gano abu halal ne ko haram, abu ne guda uku, huɗu da za ka tafi ka nemo halacci ko haramci a cikinsu. Na ɗaya, sai ka ce me Allah ya ce a kai. In aka samu, an warke. Tayu a nemi wani hukuncin a ƙur'ani babu, don sunna tana iya farar da sabon hukunci. Kaman cin kifi ba sai an yanka ba. Alhillu maitatuhu huwa duhuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Amma hurima alaikum maitatu wad damu wa lahmul khinziri, maitatu kifi ya shiga. Sai sunna ta zo ta ce a banda mataccen kifi. Kun gane jama'a? A wani wuri ta ce, ya ce wato
Uhillat lakum maitatani.
Uhillat lakumul maitatani, an halatta, waddamani, an halatta muku mushe biyu da jini biyu. Wa ammal maitatani fahuma alhutu wal jaradu, kifi da fara su ne mushe biyu. Halal ne, ba sai ka yanka ba, kifi da fara. Wa amma damani, amma jini biyu, fahuma alkabidu wa tihal, su ne Hanta da saifa jini ne su ma ya dunkule, amma halal ne. A ina aka samu wannan hukunci? A sunna. Don ƙur'ani ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddam, bai ce banda na kaza banda na kaza ba. A ina aka samu na kaza na kazan? A sunna. To kaga in an samu hukunci a ƙur'ani an gama, an warke. In ba a samu sai a tafi sunna, shine masdari na biyu. Idan ba a samu ba sai a tafi kiyasi. Kiyasi, abu kaza ba shi da hukunci a ƙur'ani, ba shi da hukunci a sunna. Kamar ka ce in ka ɗauki wannan layin, kamar ka ce naira a ƙur'ani za ka same ta ko a sunna? Ka ce babu, ko ina babu. Ko akwai? To kowane umla ma da ake amfani da ita a duniya, karansi kowane iri, ba za ka same shi ƙarara ba. Amma abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa shine wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Masu taskanta zinari da azurfa ba sa ba da zakka. Zinari da azurfa, ya ce da naira? To ya za mu ce naira ma wanda ya taskance ya ƙi ba da zakka, fabashshirhum bi azabin alim? Sai a bi ta ƙarfin kiyasi. Shin mai zinari da azurfa suke yi? Sai a ce aikin zinari da azurfa, in kana da su za ka iya sayan gida, za ka iya sayan abinci, za ka iya ba da sadaki kai aure, za ka iya biyan diya, za ka iya kaza, kai ta faɗa da zinari da azurfa. To jama'a, wanda yake da naira zai iya biyan diya da ita, zai iya cin abinci, zai iya sayan gida, zai iya biyan sadaki. To an yi kiyasin naira da zinari da azurfa, hukuncin su ɗaya. A ina aka samu wannan kiyasi? Kiyasi dama yana da rukuni guda huɗu, kamar yadda insha Allah za mu yi magana a wani wurin. Idan ba a samu kuma kiyasi ba, ba zai yi kiyasi ba, sai ya ce ijma'in malamai. Malamai sun taɓa haɗuwa akan hukuncin abu kaza, kamar gadarwa kaka sudusi. Allah bai kawo maganar kaka ba a ƙur'ani, wali abawaihi ya ce li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad, wa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu fali ummihi a thuluth. Babu kaka, to sai aka ce ai uwa idan babu ita to kaka ita ce makwafin uwa. Magabata sun gadarwa kaka rabon uwa, sun ba ta rabon uwa, ijma'i, kuma ana aiki da shi har yau da sauransu. Allah taimake mu. To kaga ashe abin da kuka yi saɓani sai kuma da zuwa ga Allah wa ila rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshe da muka karanta a can. Na to ya ce wai ana iya gabatar da kiyasi akan ijma'i. Malamai sun saba, wasu sun ce daga Qur'ani sai sunna sai kiyasi sannan ijma'i. Mafiya jumhur suka ce, nace jumhur suka ce Qur'ani, hadisi, ijma'i, kiyasi a ƙarshe. Allah ya saka da alkhairi. ثم ذكر من صفات الحاكم المردود إليه اختلاف. Sannan Allah subhanahu wataala ya ambaci siffofin mai hukunci wanda ake mayar masa saɓani zuwa gare shi bainal muslimina wal kuffar, idan saɓani ya faru tsakanin musulmai da kafirai. Yani Allah ake ne liyafsila bainahum, dan ya rarraba gardama tsakanin musulmai da kafirai in an samu gardama. Faqala, sai Allah maɗaukaki ya ce qul lahum, ka ce musu ya Muhammad, zalikumullahu, wancan da ake magana su din shine Allah. Zalikum. Malamai Haza, wani lokaci haza za a ce wa Allah, wani a ce zalika, kamar ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Hissan Qur'ani ga ina gaban mu, ya za a ce zalika? An ɗauki darajarsa da matsayinsa nesa da kai. To haka Allah subhanahu wata'ala yake, yana kusa da kai da iliminsa ta ko'ina, amma zalika hissuhu bi zatihi alal arsh istawa. Saboda haka zalika mubtada wa khabar wa khabar zalikum Allahu mubtada da khabar, ai zalikum al-hakim al-azim ash-sha'n, wannan mai hukunci mai girman sha'ani, Allahu huwa, shine Allah, wa huwa khabarun awwal, labari na farko kenan, an gane ko? Wa ba'dahu 12 khabaran, bayan wannan zaka samu khabarin mutada guda 12 a nan. Wa kullu wahidin minha sifatun lahu ta'ala, kowane labarin mutada sifar Allah ne maɗaukaki. Tazharu qudratuhu ala ma wa'ada bihi, ikonsa yana bayyana akan abin da yayi alkawarin zuwansa. Rabbi, Allah kuma shine Ubangiji na, khabarun thani ya rabbi, khabarun thani. Alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, gare shi nake dogara kuma zuwa gare shi nake komawa. Khabarun thalithun wa rabi'un. Tawakkaltu alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, labari na ɗaya da na biyu. Fatir samawati.
فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا.
Haka ne.
يذرأكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Fatir samawati wal ard shine mai kagar sammai guda bakwai, wal ard mai kagar kasai ma guda bakwai. Mubdi'uhuma shine mai kirkirar su babu da. Khabarun khamisun shine labari na biyar. Ja'ala lakum min anfusikum azwaja, ya sanya muku abokan gwani tare da ku. Azwaj, kowane abu Allah ya halicce su bibbiyu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ya halitta kowane abu bibbiyu ne don hakan ya zama wa'azi a gare ku. Da ya halicci annabi Adam sai ya halicci Hawwa'u daga jikinsa. Da ya yi sama sai ya yi ƙasa, da ya yi zafi sai ya yi sanyi, haka ne? Da ya yi wadata sai ya yi talauci, da ya yi mai sarauta sai ya yi talakan da ake sarauta a kansa, haka ne? Da ya yi dogo sai ya yi mai, da ya yi ƙato sai ya yi kai ta faɗa sai ka gaji. Wa min kulli shay'in, ba wai sai mutum kawai ba, dabbobi, tsuntsaye, tsirrai, ƙwari, ko meye ne, har wannan wayar ta lantarki akwai mujib, akwai salib, positive da negative. Waɗannan duka ba don ɗayan ba da ɗayan ba zai iya haske ba. Ba don namiji da mace ba da ba a samu haihuwa. Ko ana haihuwa ba mata, ko mace tana haihuwa ba miji, zai yiwu? To haka Allah subhanahu wata'ala ya halice mu, haifu khalaqa Hawwa'a min dhul'i Adama, ya halicci Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙarin annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma na ƙarshen ma wurin mai laushi laushi dhul'i. Wa min an'ami azwaja, haka dabbobi ma mace da namiji.
Lokacin da aka yi ruwan tufana, aka hallaka kowa da komai sai mumini da suke jirgi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabi Nuhu, fa idza jaa amruna wa farat an-nur, me ce? Qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, ko min kulli zawjayn ithnayn. Idan al'amarinmu ya zo, tanderu ya fantsamar da ruwa, to ka ɗauki kowane nau'i bibbiyu, namiji da mace. Haka ya sanya kowane nau'i na abin rayuwa, dabbobi da tsuntsaye da sauransu, bibbiyu bibbiyu, don Allah yana nufin a je a sake wata sabuwar rayuwa. Idan aka ɗau maza kawai, in suka mutu shikenan. In aka ɗau mata suka mutu shikenan. Saboda haka aka zo aka sanya a cikin jirgin ruwan nan, ana tafiya, ana tafiya, har Allah ya ce sama ta daina ruwa, ƙasa ta shanye ruwanta. Fastawat alal Judi, jirgi ya yi birki a wani wuri da ake cewa Judi. Kowa ya fito, muminai da dabbobi da tsuntsaye da waye aka fito. Yanzu su kaɗai ne a duniya, kuma muminai ne duka mutane, duk muminai. Sabuwar duniya da sabbin mutane masu imani. Aka sake zuba rayuwa, ana tafiya, ana tafiya, sai aka sake karkacewa, sai aka sake aiko annabi. Haka aka yi ta yi. In aka tsarkake duniyar, sai kuma in aka tafi sai a sake lalacewa, har aka aiko annabi Muhammad, annabin ƙarshe. Ce to yanzu tunda shine annabin ƙarshe, an daina lalacewa kenan. Ya ce a al'ulama'u warasatul anbiya. Sake aiko manzo ba, amma za a karkace din. To in an karkace, ya za a yi yanzu tunda ba annabi? Ya ce malamai su ne za su yi wannan aiki. Saboda haka wanda duk ya zagi malami, to in annabin zamanin yana nan zai zage shi. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya kowane abu na zukuran wa inathan, yazra'ukum fi, haka ya halitta ku a cikin ja'ala lakum din. Ya halicce ku namiji da mace. Fil ja'al ay al mazkur ay yakfirukum bi sababihi bi tawaludi. Haka nan ya yawaita ku da hayayyafa. Wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane. Duk kowa haifarsa aka yi. Ba wanda aka yi in ba annabi Adam alaihi salatu wassalam ba, duk haifa aka yi. Saboda haka ba wanda aka yi ruwan sama raddadadda sai suka yi ta zubowa. Da an yi haka da an samu matsala, kuma da Allah ya ga dama da ya yi, amma tunda baya san mu da matsala bai yi ba. Idan mutum aka ce ruwan sama aka yi aka zubo, to idan kuka dinga kashe juna, to yanzu ga uwa, ga uba, ga baffa, ga kawu, ga kane, ga wa, ga waye, ga waye, ga zuriya, amma ana kashe juna. Ina da cewa in zubo aka yi daga sama? Ba wanda ya isa ya ce shi kan ba da mani aka halicce shi ba, banda annabi Adam da Allah ya halicce da laka. To amma duk da haka sinadarin halittar mu iri ɗaya, amma wani sai ya riƙa kyaman wani. Ba don wai don bai wanka ba, wai don mai Allah ya yi shi baki. Wani zai kyamaci wani ba don yana warin dauɗa ba, wai don mai harshensa daban ba irin nasa ba. In yana magana ba a ji, wai me yasa haka? Ko ba a yi jama'a? Wani ya ce don me Bai zama ɗan ƙasar mu ba? Ana yi ko ba a yi? To fa kowa min ma'in mahi, walakantaccen ruwan nan, ji Allah. Ba wanda ya ce ba da shi wannan walakantaccen ruwa aka haife shi ba, shi nasa daban ne. Ƙarya yake yi. Ko gane jama'a? Da sai ya ce aka hayayyafa. A'id wa dhamiru a'idun lil anasi wal an'am tahlil. Wato wannan damiri na ya zara'ukum fi, ya ce an ya koma kan ɗan adam ne da kuma dabbobi, bi taglib, don linjayarwa. Ai da dabbobi da ɗan adam su ne manyan halittu waɗanda muke gani muke mu'amala tare. Khabarun sadisun shine labari na shida. Laisa ka mithlihi shay'un, ba abin da yayi misalin kamarsa. Misalin mithlihi ka, wato kamar kwatankwacin Allah babu ame a komai. Domin na kawo kabu tashbihi, a kawo mushabbahun, a kawo mushabbahun bihi, saura abu ɗaya. Menene wajahu shabahi? Ta ina suka yi kama in sun yi ɗin? Wannan su ne arkanin tashbihi: almushabbahu, alatu tashbihi, almushabbahu, almushabbahu bihi, wajahu shabahi. To a nan laysa kamithlihi shay'un, ta ina ba shi da kama da makamanci, ta ina? Idan aka shafe wajahu shabahi, ana cewa tabihi ne. Eh? Bali ka tabbata. To a nan an shafe wajahu shabahi, ma'anarsa umu, babu mai kama da kwatankwacin Allah ta ko'ina, ta ko'ina. Idan aka ce zai ya, sai a ce to ƙara bayani, ta tsawo ko ta karatu ko ta sauri. In kai shiru, sai a ce to kana nufin ya yi kama da shi ta ko'ina. To in kuma korewa ne, bai yi kama da shi ba ta ko'ina. Wa huwa sami'u, Allah shine mai ji, lima yuqalu, ga wanda alkafu za'idatun, li'annahu ta'ala la mithla lahu, domin Allah ba shi da makamanci ko da ba kafu. Kun ji kula jama'a? Amma idan aka kawo wani abu alqur'ani, malaman tafsiri suke cewa ko malaman lugha ce za'i, wani malaman qur'ani su ce la za'ida fil qur'an. Duk abin da ka gani yana da dalilin zuwansa. Ina fata an gane. Shine wato sabi'un. Wa huwa sami'u lima yuqalu, shine mai ji da abin. Takwas, al-basir, Allah kuma qalibu samawati.
له